الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 14 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan April, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2025. Bayan tsawon lokacin da anka samu na hutun azumi da sallah, Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin rahamarsa da hikimarsa gashi ya maishe mu don ci gaba da wannan aiki da anka al'adanta. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ibadodin da mun ka gabatar cikin watan azumi da ma kafin watan azumi da bayan watan azumi, Allah ya karɓa muna. Bayi ne da ya alƙawarin ‘yantawa, Allah ya sa muna ciki. Kurakuran da mun ka yi kuma, manya da ƙanana, da waɗanda mun ka sani da waɗanda ba mu sani, muna roƙon Allah shi gafarta muna. Yadda mun ka ga farkon wannan Ramadana, mun ka ga ƙarshenta, Allah ya nuna mana wasu Ramalana masu yawa cikin aminci da imani da zaman lafiya. To, mun al'adanci inda duk an ka yi sallah, in mun ka zo muna farawa da bayan gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala, sannan muna yabo da jinjina ga wasu bayin Allah waɗanda na yi hoɓɓasa, musamman waɗanda na taimaka ma masu azumi da kowane irin nau'in taimako. Ko kamar yadda anka al'adanta, yau ma insha Allah ta'ala za mu yaba ma wasu daga cikin bayin Allah. To kullum in ni tashi yabo dangane da waɗanda na taimaka ma musulmi ga harkar azuminsu da sauran ɗawainiyarsu, to waɗanda nake farawa da su su ne iyayenmu malamai. Ni na fi ganin ƙoƙarinsu bisa ga kowa, saboda sun yi tsaye-tsayin daka tsawon watan azumi sun karantar da mutane. An yi tafsirai, an yi hudubobin juma'a, an yi muhadarori, an yi lakcoci, ko sannan an jagoranci tarawih da tahajjud. Wannan duk ƙoƙarin malamai ne, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Sun karantar da mu, sun karantar da al'umma, musamman littafi mai tsada, littafin Allah. Dama daga cikin sunayen watan Ramadan ana kiransa watan Ƙur'ani, saboda faɗar Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ce, "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran." Watan Ramadana wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da Ƙur'ani cikinsa. To saboda wannan sai anka sa mai shaharul Qur'an, watan Ƙur'ani. In bancin azumin na Ramadana, ba abin da ya kamata a maidan mu muhimmanci cikin watan azumi kamar Ƙur'ani. To shine malamai sun ka zare damce sun hakarantar da mutane. Muna roƙon Allah abin da sun hakarantar shi mu, Allah shi amfanar da mu. Allah ya sauƙaƙa mana yin aiki da abubuwan da mun ka jiya na gaskiya. Inda sun kai kurakurai, Allah ya gafarta musu. Wannan ƙoƙari da malamai sun kai na karantar da al'umma, Allah ka yi musu sakayya da gidan aljanna. To daga malamai sai suwa? Sai shugabanni. Su ma shugabanni sun taka rawa sosai bana, musamman gwamnoni, gwamnonin Arewa sun taka rawa, musamman kuma gwamnanmu na nan. So duk so ne, amma son kai ya fi, ai in ji Bahaushe ko? Gaskiya gwamnoni sun yi ƙoƙari, gwamnoni da sauran 'yan siyasa. Kuma wata hikimar Allah, al'adar 'yan siyasa sun fi jin karsashi na taimakawa in akwai siyasa kusa, in akwai zaɓe kusa. Kaga yanzu babu wani zaɓe, da bana da baɗi duka babu zaɓe, sai shekara ta biyu ta tahi in muna da rai.
Amma kuma duk da haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗaure zukatan sun ka taimaka. Kaga kowa in kana kallon social media da sauran social media platforms, kana ganin irin yadda kowane gari, irin yadda gwamnatin jihohin nan sun ka sayi abinci suna raba mu mutane. Kamar mu namu nan da an kai gaba gare mu, kaga bayan santoci na buɗe baki da an kai saboda masu ƙaramin ƙarfi iri na misali, to kuma bana sai an ka ƙara bisa ga na bara. Bayan santocin inda ake abinci dafaffe, kuma sai an ka fito da wata tabi'a, waɗanda yake suna da buƙata, suna da ƙaramin ƙarfi, amma ba su samu santa ba, su ma su rubuto, sai a taimaka musu da kuɗi a je a ɗan tallafa. An raba abinci, an raba kuɗi. Ɗazu wani abokina ya turo mini, wani bawan Allah yana shagwaɓe daɗa, ko gwamnatin jihar Sokoto yake wa ko malamai yake wa, ban sani ba, ni dai magana ta yi min daɗi. Ya ce yana roƙo don Allah a zo a koya mai kiran sallah, don Allah a zo a koya mai kiran sallah, saboda gwamnatin ga ta Ahmadu ta nuna babu ruwanta da kowa illa malamai. Wannan gwamnatin malamai ce. Wannan suka ne ga gwamnati ko yabo? A ce gwamnati ta kula da malaman addini. Ni kan ban san yabon da za a wa shugaban da ya wuce wannan ba. To yanzu haka ɗazu wani aboki na ya turo min, wani ke wannan ko don Allah a koya mai kiran sallah. Ya ɗauka da ka iya kiran sallah ka shiga cikin malamai. Ya ce yanzu in ka bi gidan malamai, jin ɗaya haka ana ci an jefa kaza cikin mai ana suya. Ku bari in an ka tashi sai in tura muku ku jiya. Wani gidan wani babban malami kan biya yanzu, wai da can cikin gida ana suya, amma nan kana jin cuyi na kaza an jefa cikin mai ana suya. Wato malamai kaji ɗaya annan suna ci kenan. Alhamdulillah, masha Allah ko. To ka gani, to mu abin da muke cewa Allah shi ƙara. Yace da mallamai abin da an ka sani gare su, mallami sai ka iskan makala biyu gare shi na tufafi. In ya wanke waɗannan ya sa waɗannan, in waɗannan sun kai datti, kala biyu dai an ga mallami. Yace yanzu sai ga an ciko wace mota, yace sai ga an ciko mota da tufafin malami, wai wurin wanki za a kaiwa. Kaga alamar me kenan? An wadata, malamai sun wadata. Sai mu yi addu'a Allah shi ƙara, Allah shi ƙara. Yace da malami in ka je yana ƙamshin turare, to turaren gawa ne, irin turaren da aka kai makabarta, ko a'a, in mutum ya mutu an ka kire malamai su yi mai wanka, to turaren da za a kawo a sa magawa, to shi suka ɗan ɗiba. In ka ji malami na ƙamshi, to turaren gawa ne. Yace amma yanzu turare, in ka ji ƙamshin da malamai ka yi na turare, ma'ana duk dai yana nuna iri yadda malamai suke cikin wadata. To Allah, in ma ba gaskiya ya faɗi ba, Allah ka sa wasa ta zama gaskiya. Jama'a, abin farin ciki ne malamai su wadata ko abin baƙin ciki? Abin farin, mu dai gare mu abin farin ciki ne, amma akwai masu baƙin ciki da yin haka nan. To don haka in dai har haka gwamnatin Sokoto take, to muna yi mata barka da arziki, ta yi duk abin da aka yi. Kuma a ci gaba da kula da malamai. Ko kun ga mutane suna sukar malamai, ƙarfin hali ne kawai. Shi wannan mai sukar malamai, ai malamai sun yi kaza, an ba malamai kwangila, an ba malamai kaza, an ba su kuɗi, an ba su motoci, an ba su kaza, an ba su kaza. Ku tambayi in uwa ta ta mutu, wa yaka kira su yi mata sallah? In uwa ta ta mutu, wa yaka kira? Ba malamai ba? To me Allah yi duk abin da an kai musu? Tsoho in ya kwanta damuwa ake kira ya mai wanka, a mai, a sa mai likkafani, a zo a yi mai sallah. To matakka in ta haihu, in ba ɗan izala yake ba, suwa ake kira su zauna ma yaro suna? Mallaman nan dai. To da Allah ne ya illa kuma duk abin da an kai musu. An wa banza bale annabi, ta bakin wani kuturu. Kuturu ke bara ya ce a bashi saboda Allah da annabi. Sai wani ɗan izala ya ce ba a cewa haka ne. Ya ce aka cewa tunda malaman nan su ake sawa su yi kamfen, to yanzu kuma an walƙato musu, me illa ciki? Babu illa. Mu kan sai dai mu ce alhamdulillah. Don haka gwamnoni sun taka rawa. Daga Ahmadu, bayan duk center center da an kai ta buɗin baki, Da abubuwan da ya rarraba, hakan ga kuma an ka sau buhuhuwa na abinci, shinkafa da masara da gero da sauransu, an kai ta rabawa. Ko mu nan wannan majalisi namu, me a gwargwadon abin da ya aiko muna? Tirela guda ta me? Ta shinkafa. Tirela guda. Yanzu ku diba yawan ku, mutum nawa ka cika masallacin ga? Yana ɗaukar mutum 600. To ka gani, kaga ashe kenan ba wai 'yan makaranta ɗaya ba, har makwabta da 'yan uwa da abokan arziki, kowa sai ya samu, kowa kuma ya samu. Tirela guda an ka aiko mu wannan majalisi, buhu 600. Ya kyauta ko bai kyauta ba? Ya kamata mu yi mai addu'a ko mu yi shiru? Gudun kada a ce mana malaman fada. Hajiya ga ya ce yana fadanci. Wallahi ni kan kwayyabin sai na faɗi. Ba fa wanda za ka ce in ka iya ce ɗan wuta ne. In kana da wata ɗauki jefa ni. Tun ban ma mutu ba, tun da rai na jefa ni cikin wuta. Ba ya kaka annan ba. Madalla. Hadisi ya tabbata, mun karanto tun cikin Bulugul Maram. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, "Man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. Fa in lam tajidu ma tukafi'uhu fad'u lahu hatta taraw annakum qad kafa'tumuhu." Annabi ya ce duk wanda ya aikata wani aikin alkhairi gare ku, ku saka mishi. Mukafa'a, rama kyauta, rama alheri. Man, kaga man ash-shartiyya, ma'rufan, man sana'a ilaikum ma'rufan, ga man ta sharadi, ga ma'rufan sai ta zo nakira. Annakiratu fi siyaqi sharti ma za tufidu? Al'umum. To me wannan umumi ke fa'idantarwa nan, man sana'a ilaikum ma'rufan? Yana nuna ma'rufin ɗin nan ya ƙunshi na duniya da na addini, babba ne ko ƙarami. Shi abin da wannan umumi ke fa'idantarwa. Don haka duk wanda ya aikata muku wani aikin alkhairi, yanzu mutum ya taimaka ma da shinkafa wadda za a yi ma tuwo ka samu ta sahur da buɗin baki, ya yi ma alheri ko ya yi ma mugunta? To Annabi ya ce fa kafi'uhu, ku yi ƙoƙari ku rama mishi. Ku rama, kada ka zan hannu ƙasa kullum kai ɗaya aka ba. To yanzu Ahmadu ya aiko mana tirela guda ta shinkafa, mu ma tirela za mu sayi mu aika mai, to da mi za mu rama mai? To sai Annabi ya ce fa in lam tajidu ma, sanata nawa gare mu cikin jihar Sokoto? Sanata uku, kowannensu ya taka rawa, kowannensu ya yi iya ƙoƙari nai. Babban su, magajin su duka shine Sanata Magatakarda Wamakko. Ya raba ko bai raba ba? Ya taimaki bayin Allah cikin azumi ko bai taimaka ba? Ya ba da ɗanyen abinci, ya ba da dafaffen abinci, ya ba da kuɗi, ya ba da sutura. A ta nan kowa ya gani, muna roƙon Allah ya saka mai da alheri. Daga Magatakarda sai wa? Sai ƙaninsa Aminu Waziri Tambuwal. Aminu Waziri Tambuwal hannan ya aiko. Ya aiko ko bai aiko ba? Aminu Waziri ya aiko, ya raba ko ina, kuma hannan kyauta ta, sadaka ta ta kawo. Allah ya saka musu da alkhairi. Daga Aminu Tambuwal sai wa? Sai Ibrahim Lamido. Shi ma ku tambayi mutanen gabascin Sokoto. Shi kasan can ya tsaya, gabascin Sokoto. Ya taimaka musu matuƙar taimako. Don haka sanatoci sun fita kunya. Muna roƙon Allah, sanatocinmu na Sokoto duk Allah ya saka musu da alkhairi. Duk sun yi iya ƙoƙarinsu, sadakokin da sun kai Allah ya karɓa musu. Kuma Allah shi ba su iko su ci gaba da yi. Daga sanatoci sai wa cikin 'yan siyasa? Amma yanzu wani gehe su ayyannai. Da Goro da Ɗan Maji. Kowa ya ga abin da sun kai, abin da sun kai ma mutanensu. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya zaƙulo mana sauran 'yan majalisa. Kun ga abin da 'yan majalisa 'yan uwanku ke yi. Da Ɗan Maje da Gorau, wani injimin ƙira kuɗi gare su? Abin da aka ba su ne. To saura, ina saura sun ka ɓoye, wasu ba mu ji labarinsu ba. Sauran 'yan majalisa. Don ku zo ku yi koyi da 'yan uwanku, da Goro da Ɗan Maje, sauran 'yan majalisa duka, duk dai wanda ya san yayi, tun da wasu ba nan sun kai ba, can local government ɗin sun kai, kaga ba dole sai na samu labari. Duk wanda ya yi dai, yayi ne don Allah, muna mai addu'a Allah ya karɓa mai kuma ya saka mishi da Allah. Sauran mabuka duka ya raba. Ya raba abinci ɗanye, ya raba abinci dafaffe, ya raba sutura.
Ya raba riguna, sannan ya raba kuɗi. Don haka muna roƙon Allah, shi ma Sarkin Musulmi ya yi aikin da ya kamata ya, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ƙwarai ya taka rawa, Allah ya fi mu yabawa. Daga mai martaba Sarkin Musulmi sai wa? Sai wa? To suna da yawa waɗanda sun kai ta yi. Tunda ni bana ma ban taɓa ganin shekara irin ta bana ba. A Marahan Sakkwato ai shi shakundum na shi da shi aka rufe. Ai shi bai shigowa, ai shi tashi za, nashi tafa shi za a yi, bai shigowa cikin ya ayyuhan nasu. Ai shi marufi ne da an rufe, da shi ake rufewa ai. Maraha ku aje min shi gefe. Yana yiwa amince da shi. Ba dalla. Ka gani? To abin ban mamaki, har wasu jihohi an kawo tallafi. Ganduje Foundation sun kawo shinkafa nan. An ka cikin mota da shinkafa da Kano an ka kawo da suga. Ka gani, Ganduje Foundation su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Can Kano akwai wani ɗan siyasa shi ma Maliya. Me sunansa? Barau Maliya. Maliyan nan ta cika da ruwa, Allah ya saka ma Maliya da alheri. Kun ga irin yadda ya yi rabon buhuhuwa da motoci da masu suka cikin azumin nan, abinda ɗaya addu'a mu Allah ya karɓa mishi. Su ma Ganduje Foundation sun raba, kuma har Sokoto rabonsu ya kawo. Allah ya saka musu da alkhairi. Suna da yawa, sai gidan simintin Buwa. Su ma sun ba da Ramadan donation. Sun bayar, su ma muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Sai dai na ga sun ɗan rage bisa ga bara. Bara bayan Ramadan donation ɗin da sun kai ba masallatai da malaman addini da sauran wasu mutane kuma sun yi dafaffen abinci. To bana shi abban gani ba dafaffen abinci. Bara hanna ake da mota ta dafaffen abinci, an karar mota guda nan cike da dafaffen abinci. To ban sani ba ko na abba su kawo ba, amma dai ban gani ba. Amma dai Ramadan donation ni shaida nake an kawo, hannan ne an kawo Ramadan donation. Da haka muna roƙon Allah, Buwa Allah ya saka musu da alkhairi. Ya tsare musu kamfunan su, ya tsare musu dukiyarsu, ya haɓaka ta, ya sa mata albarka. Ya saka mu ma'aikatan da alheri. Sai wa? Akwai wani bawan Allah wanda shi ko buhuhuwa ya karabo, buhuhuwa 100, 100, 100, 100, mallamai da sara, duk dai wanda ya san akwai al'umma, sai ya aje ma buhu 100 a ce ka raba. To amma ya ce kada a faɗi suna nai. To in ba mu faɗi suna nai, mu faɗi sarauta ta yi. Koko? Eh? To ni ban san dalilin, to shi yana da, tunda yayi don Allah ba sai an faɗi ba. Amma mu kuma ba laifi ne gare mu faɗi ba. Eh? To Allah dai ya san wanda nika nufi. Kuma ya san abin da ya yi duk shekarun ga, musamman bana. Allah ya san abin da ya, muna roƙon Allah shi karɓa mai, ya saka mai da alkhairi. Buƙatocinsu na alkhairi Allah ya biya musu. Allah ya ci gaba da haɓaka dukiyoyinsu. Kuma ya ci gaba da ba su ƙarfin gwiwar taimakon bayan Allah. Allah ya fi mu yabawa. To sai wa? Sai Kandami a sha a yi wanka. Ba mu kai gare shi ba har yanzu. Ba kai gare shi ba. To sai iyaye mata, madalla, sai mata. Mata su ma sun taka rawa. Sun taimaka ma masu azumi ko ba su taimaka ba? To da mi sun ka taimaka? Maraice ya yi irin yanzu nan, lokacin da kowa ke biɗar inuwar da ya huta zuwa lokacin buɗin baki, to su ko lokacin nan suke shiga cikin kici. Ga zafi, ga zafin rana, ga zafin cikin ciki. Maraice ya yi, su kunna wuta, to lokacin nan daɗa a dafa wannan, a tafasa wannan, a soya wannan don a tanadar ma masu azumi abin buɗin baki da sahuru. Sun yi ƙoƙari ko ba su yi ba? Don haka mun yaba muku iyaye mata, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan ɗawainiya da kun ka ɗauka, wannan zafi da kun ka sha don ƙoƙarin shirya ma masu azumi abin sahur da buɗe baki, muna yi muku addu'a Allah ka sa wannan zafi da kun ka sha cikin kici iyakar zafin da za ku sha kenan duniya da lahira. Allah ya sa ya zan fansar ku daga wutar jahannama. Allah ya saka ma mata da alkhairi. To da sauran mutane da in an ka ce a ƙidan yau guda, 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 muna kai rana wace ba mu gama lissafi ba. Eh? To bari mu sa marufi sai a rufe. Babban jinjina da godiya sai ga Marafan Sakkwato.
A dole ku yi kabbara. Mutane sun ga irin yadda an kai tarabin abubuwa nan kamar da gayya. Wallahi duk aikin Marafan Sokoto ne. Ni iyaka ta ɗan aiki, gashi na a raba, kuma Allah ya taimake ni na raba. Ni ta lada, shi za a ba ladar kawowa, ni ko a bani ladar rabawa. Duk mun samu lada da mu da shi. To shi kam daɗa wace irin godiya za mu yi mai? Allah ya saka wa Marafan Sokoto da alheri. Wane ne Marafan Sokoto? Sanata Abdulaziz Yari. Tsohon gwamnan Zamfara ko? To shi alherinsa ya game ko ina Najeriya. Ko ina. Da Zamfara kawai yake local government by local government, to yanzu ya game ko ina Najeriya, ko ina, har nan Sokoto an aiko. Kuma shi yanzu ba buwa yake aikowa, tireloli yake aikowa. An aiko mana tirela biyu ta shinkafa. Kowace tirela buhu 600. Buhu nawa kenan? Buhu 200,000 su ya aiko nan. Sannan an aiko mana tirela guda ta masara. An aiko tirela guda ta gero. Kowace tirela ta buhu 300 uku. Sannan an aiko katan 2,000 na taliya da makaroni. Katan 2,000, kowane katan kun ka san nawa yake? Makaroni 15,000, 14 zuwa 15. Taliya 14,000 zuwa 15. Makaroni shi a 20,000. Makaroni wannan mai kwabo, ko cikin makaroni mai kwabo shi ne babba, to shi an ka aiko mana. Katan 1,000 na taliya, katan 1,000 na makaroni. To in ka tara kuɗin tirelolin da Marafan Sokoto ya aiko, za ka ga cewa sama da miliyan 100 da wani abu. Kuma mun ka zo da mun ka wace su. Don haka muna roƙon Allah shi karɓa mishi. Allah ya saka ma Abdulaziz Yari da alheri. Irin yadda ya zamo gata ga bayan Allah da ba su da gata, muna roƙon Allah ya zamo gata gare shi. Yadda yake tallafa ma masu ƙaramin ƙarfi, Allah ka ci gaba da tallafa mishi. Bukatocinsa na duniya da lahira, Allah ka biya mai. Na alkhairi, waɗanda ba na alkhairi ba, Allah ka maidan mai su alkhairi. Duk wani abu na sheri da ya tunkaro shi, Allah ka bashi kariya. Allah ya tsare shi daga kowane irin sheri. Duk wani alkhairi da ya samu gaba, Allah ka kaddare shi da samu nai. Allah ka ci gaba da daga darajar Abdulaziz Yari. Allah ka ci gaba da daga darajarsa. Allah ka ci gaba da daga darajarsa. Allah ka ci gaba da taimako nai. Yadda yake taimakon bayan Allah, Allah ya taimake shi. Ya share hawayen mutane da yawa, Allah ka share mai nashi hawaye. Duniya da lahira, Allah kada ka kunyata shi. Masu biya ta da sharri, Allah ka maida musu sharrin nan bisa ga kawunansu. Inda ya shiga, Allah ya bashi kariya. Dukiyar da yake amfani da ita yana taimakon bayan Allah, Allah ka ci gaba da haɓaka wannan dukiya. Allah ka ƙara mai dukiya. Ka ƙara ma dukiyarsa albarka. Ka ƙara ma rayuwarsa albarka. Ka ƙara ma zuri'arsa albarka. Iyayen da na haife shi, Allah ka yi musu tukuici da gidan aljanna. Sun haifi ɗa wanda ya zamo alheri ga al'umma. Allah ka ci gaba da taimako nai. Duk buƙatar da ya sa gaba, Allah ka bashi sa'a gare ta. Allah ya saka mishi da alheri. Shikenan. To an kai ƙul. Akwai wani? Duk sauran waɗanda ba ambata ba, muna roƙon Allah ya saka ma kowa. Allah ya san irin abin da kowa ya, Allah ka karɓa musu, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan yadda mun ka ga azumin bana, Allah ya gwada mana na baɗi haka nan. Ni rayuwata ban taɓa samun tallafi ba irin shekarar bana. Ban taɓa azumin da ni cikin wadata ba, ga daidai da 'yan raman nan da aka yi ta azumi ban yi ba bana. To kajiya, Abu Gandi ya ce ko su ba su yi ta ba. To Allah ya shirya da mu. Allah suna da yawa. Sai an ƙare ma in tuno da wasu. Da Abuja da ko'ina abubuwa, kasan shi Bello ya ba Sokoto ɗaya tsaya ba. Su NSA Nuhu Ribadu duka sun kawo. Ko jiya ya aiko min saƙo. Allah ya saka da alheri. Mu iyakanmu kenan, Allah ya saka da alheri. Allah ya himu yabawa. To madalla, to sai mu ga karatu ko? To yanzu an dawo. A luta continua.
Struggle continues. An dawo ga aikin da baya da ƙarshe. Amma dai mun yi hutu. Don haka yanzu da gaunin mu za mu tahowa. Wanda duk bai ci bai jaye. Allah ya shirya da mu. Allah kai mana jagora ga abin da za mu karantawa. Mu karanta daidai, mu fassara daidai. Duk abin da za mu karantawa na daidai, Allah ka sauƙa mana ya aiki da shi. Ka tsare mu daga talalabiya da tuntuɓen harshe. To, ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam Al-Munziri rahimahullahu ta'ala. In ba ku manta ba, ko da mun ka tafi hutun azumi, muna cikin Kitabul Hudud. Littafi mai bayani game da haddodi, jam'in haddi. Haddodi, laifuffuka waɗanda shari'a ta sa a yi haddi ga wanda ya aikata su. To, ya kawo mana haddi guda biyu. Sai da ƙarshe. To, ya kawo mana haddudduka guda biyu. Haddi na farkon da ya fara kawo shi ne haddin shan giya. Mun yi shi ko? Wanda ya sha duk abin da ke sa maye, me ya haddin sa? Bulala 80. Ɗaya biyu, ko a samu buloli masu ɓarantin ne biyu a yi mai 40, ko a samu bulala guda a yi mai 80. Bulala 80 shine haddin duk wanda ya sha abin da ke sa maye. Daga haddin maye sai haddin me? Sai haddin zina. Gare shi mun ka kwana. Mun ƙara haddin zina ko? Shi kuma mazinaci wanda ya yi zina, me haddin sa? Mazinata ga shari'a sun kasu kashi biyu. Akwai matashi wanda yake ya balaga amma bai taɓa aure ba, in yayi zina. Sannan akwai dattijo wanda ya taɓa aure, ko da ya saki matar yanzu baya da ita, ko da ta mutu bai aure wata, in dai ya taɓa aure, ya zauna da matar, ya sadu da matar, to ya zama muhsini, shi ko haddinsa daban in yayi zina. Yaro matashi wanda ya balaga, baligi wanda bai taɓa aure ba, in yayi zina, me haddinsa? Sai ya mai bulala 100. In an kai mai bulala 100, su Qur'ani na ce, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ƙara da nashi, sai ya ce a kore shi garin nan, ya bar garin nan dole, bai dawowa garin nan sai bayan shekara guda. Namiji, amma ita mace ba za a kore ta ba. Muna tare? To in ya zan wanda ya yi zina ya taɓa aure fa, ya yi aure, aure ingantacce, ya sadu da matarsa, ko da sau guda ya sadu da ita sun karabu ko ta mutu, ko da yanzu bai da auren, amma dai ya taɓa yi, to in ya yi zina, shi kuma hukuncinsa shi ne a sa duwatsu a jefe sai ya mutu. Wannan shi ne haddin zina. Allah shi kare mu da kariya tai. To yau za mu shiga haddi na uku, laifi na uku wanda shari'a ta wajabta haddi gare shi. Menene? Yace at-tarhibu min al-liwadi, tsoratarwa daga liwadi. Liwadi shine dan uwan zina. Tsoratarwa daga liwadi wa itiyanil bahima, da kuma zaike ma dabba. Saboda komawa baya, kana mutum, amma sai da yawa sai a kama mutum da tunkiya, yana saduwa da tunkiya ko akuya ko jaka ko dai wata dabba. Da kuma zaike ma dabba, ma'ana hukuncin wanda ya sadu da dabba, wal mar'ati, da kuma hukuncin wanda ya sadu da mace fi duburaha, amma ta baya. Yayi aron hanya ake ce ma iri ne, yayi aron hannu. Tabaraka wa ta'ala ya faɗi, ya ce wa yas'alunaka anil mahidi, qul huwa adhan, fa'tazilun nisaa fil mahidi wa la taqrabuhunna hatta yatahharna, fa idza tatahharna fatuhunna min haythu amarakumullahu, inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina. Ashe kenan matanku da an ka ɗaura muku aure, ba duk inda ka ga dama ka sadu da ita ba, akwai inda Allah ya umarni a sadu da matan. To duk wanda ya tsallake nan ya zan ɗan ta'adda. Muna tare? Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yas'alunaka anil mahid, suna tambayar ka ya kai annabi dangane da mata masu haida. Qul, ka ce musu, huwa adhan, ita haila ƙazanta ce. Ko suna tambayar ka game da inda suke haila, ka ce inda suke haila ƙazanta ne lokacin da suke haila. Fa'tazilun nisa, don ku nisanci mata fil mahidi, cikin lokacin haila, ko cikin inda suke haila, hatta ya, fa'tazilun nisa fil mahidi, fa'tazilun nisa fil mahidi fala taqrabuhunna ko? To, ayat ta rikice.
Yace wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahidi wa la taqrabuhunna, wa la taqrabuhunna hatta yadahurna. Ku nisanci mata lokacin da suke haila, ko ku nisanci mata ga nan inda suke haila, hatta yadahurna, sai sun tsalkaka. Hailar ta ɗauke sun yi wanka. Sai Allah ya ce wala taqrabuhunna ko? Kada ku kusance su da saduwa lokacin da suke haila. Sai Allah ya ce fa idza tadahharna, in sun tsalkaka, hailar ta ɗauke sun yi wankan haila, shikenan yanzu ƙofa ta buɗe ko? Sai Allah ya ce fatuhunna, to ku zo musu min haythu amarakumullah, inda Allah ya muku umarni. Ashe kenan akwai inda Allah ya umarni a sadu da mata, ba duk inda ka ga dama ba. Muna tare? Ina ne Allah ya umarni a sadu da su? Ta gaba gare su. Mun karanto kwanaki cikin wani littafi ne, ya ce mata suna da kusahe guda biyu, ta gaba da ta baya. To ta gaba Allah ya umarni a sadu, Allah bai yi umarni a biyo ta da baya ba. Muna tare? Za mu ji hukuncin, menene hukuncin mai saduwa da matarsa daga baya, da biyo ta bayanta, ya amfani da bayanta. Za mu ji hukunci. Shine ya ce wal mar'ati fi dubura, da kuma tsoratarwa. Yace at-tarhibu min al-liwa, ko mu ƙara aya ko? Yace fa idza tadaharna fatuhunna min haythu amarakum Allah, in sun tsalkaka daga haila ku zo musu ta inda Allah ya muku umarni. Ashe akwai inda Allah ya umarni a zo musu. Inna Allah yuhibbu tawwabin, lalle Allah yana son masu tuba, wa yuhibbul mutatahhirin, yana son masu neman tsalkaka. To sai ya ce at-tarhibu min al-liwadi, babin mu na yau babi ne mai tsoratarwa daga liwadi. Me liwadi? Me liwadi? Don liwadi kalmar Larabci ce. Me liwadi? Namiji ya sadu da namiji shine liwadi. Da Hausa me sunan liwadi? Eh? Homo turanci ne. Homosexuality turanci ne. Me sunan liwaɗi da Hausa? Luɗu. Luɗu sunan annabi ne. Tau. An ka aiko shi ga masu liwaɗi, sai an ka ari kalmar daga suna ne, sai an ka samu aikin liwaɗi. Aikin mutanen Luɗu kenan. Amalu qaumi Luɗin, kamar yadda za mu ji, shine al-liwat. Me sunan Luɗu da Hausa? A'a, liwaɗi Larabci ne. Kalmar liwaɗi, dibi littafi ka gani, Larabci. Me suna ne da Hausa? Zagiya. Ba an yi wani dattijo nan ba na Mai Kabi, ya ce ya yi waƙa, ko da yake sannan ba a haife ku ba lokacin. Ya yi waƙa, Allah shi ɗebe ma 'yan zagiya. Yana da sunaye da yawa. Muna tare? To shine ya ce babin mu na yau, at-tarhibu min al-liwaɗi, babi ne mai tsoratarwa daga liwaɗi, namiji ya sadu da namiji. Wa itiyanil bahima, da kuma tsoratarwa daga zaike ma dabba, mutum ya sadu da dabba, kowace irin dabba ce. Wal mar'ati, da kuma tsoratarwa daga mutum ya sadu da mace fi duburiha, ta bayanta. Allah ya ce fa idza tadaharna, in sun tsalkaka daga haila, fatuhunna min haythu amarakumullahu, ku zo musu su matan naku inda Allah ya muku umarni. Ashe akwai inda Allah ya umarni a sadu da su. Ta ina? Ta gaba gare su. To sai ka yi aron hannu, sai ka zo ta baya. To shine ya ce tsoratarwa daga saduwa da mace fi duburiha, ta bayanta. Sawa'un, daɗa daidai yake, kana zaujatahu, matar ta kasance matarsa ce ta aure, aw ajnabiya, ko wata mace ce manisanciya wadda babu aure tsakaninsu. Ko matarka da anka kira liman da dattijan shiya da iyaye da makwabta da abokan arziki, anka zo anka yi salati, anka ɗaura aure, to ko ita da hake da hujja da wurin Allah ka sadu da ita, to ba a yadda ma ka yi amfani da ita ta baya ba. Muna tare? To ina ga wadda ba a ɗaura ma aure da ita ba? Min babi aula. Allah ya shiryar da mu. To kaga kenan dai kamar mallan na cewa haddi na uku, laifi na uku wanda shari'a ta sa haddi bayan haddin shan giya da na zina, to na uku shine liwaɗi. Liwaɗi da kuma zo ma dabba, duk waɗannan akwai haddi gare su, kamar yadda za mu ji cikin hadisan da attafi. To Allah ya taimaka mana. Yace an Jabirin radiyallahu anhu qala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, inna akhwafa ma akhafu ala ummati amal qaumi Ludin. Rawahu Ibn Majah wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun garibun, wal Hakim wa qala sahihul isnad.
Hadisin mu na farko mai tsoratarwa dangane da liwaɗi, namiji ya sadu da namiji ɗan uwansa. Yace an karɓi wannan hadisin daga Jabir, yadda Allah tabbata gare shi. Wanne Jabir kenan? Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari, da shi da babansa duk sahabbai ne, yadda Allah tabbata gare su. Ƙala, Jabir ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, inna akhawafa, lalle mafi tsoron ma akhafu ala ummati, abin da nake tsoro ga al'ummata. Akwai abubuwa da yawa da manzon Allah ke ji ma al'umma tsoron su. To amma mafi girma, mafi girma abin da na fi ji ma al'umma ta tsoro, amala qaumi Ludin, shine aiki irin na mutanen Ludu. Menene aiki na mutanen Ludu? Liwaɗi. Daga cikin manyan-manyan abin da na fi ji ma al'umma ta tsoron shine liwaɗi. Saboda liwaɗi yana da illoli masu yawa. Illoli masu yawa. Ba an ce giya ita ce ummul khaba'ith ba, uwar ƙazantoci duka? To wani gefe liwaɗi ya fi muni bisa ga giya. Don me? Domin ita giya kana iya zannawa ka sha ta kai kaɗai ba tare da ka jawo wani ba. Mutum na zama yana shan giya, daidai da abokansa na tare da shi ba su yana shan giya ba. Sai ya bari sai ya ƙara duk abin da yake, 12n dare ya shige, yana da ɗakinsa, ko mata ta bata sani ba, yana ɗan firji, ya sau abi ta yasa, in ya zo sai ya sha ya kwanta. Gobe tun da sai in ya falka ya makilin, ya samu tonton ko wani abu dai mai kashe wari, sai ya sa ga baki ne, ba mai ganowa. Sai ya ɗauki tsawon lokaci yana sha, ba kowa bai sani ba. Kaga bai halaka kowa ba illa kansa. Amma liwaɗi, ana liwaɗi mutum guda? Dole sai ya samu abokin yi. To wannan da ka jawo ka koya mishi, ka lalata shi. Shi kuma tun da ka koya mai, shi ma wani ya ƙoƙari ya jawo shi ma ya yi mai. To haka generation by generation haka zai ta tafiya. To yana daga cikin illolin liwaɗi. Kamar liwaɗi rashin lafiya ce mai naso. Kun gane rashin lafiya mai naso, kamar communicable disease. Rashin lafiyar da wani ka iya liƙa ma wani, kamar yadda Turawa ke cewa. To haka liwaɗi yake. Saboda bai yiwuwa dai a yi liwaɗi mutum guda, dole sai ka samu abokin yi. Wannan da ka jawo, kai ka riga ka lalace, ka fanfare. To wanda ka jawo, innocent person, ka nuna mai wannan, in ya yadda da ka yi mai, shi kenan ka ba shi training. Shi ko gobe me zai yi? Shi ko sai ya samu wani ya jawo, shi ma ya koya mai. To kaga haka, to kaga sababbi ka baka sai iyakan mutanen da za su lalacewa ba. To wannan yana daga cikin al'umma guda, in an ka samu al'umma su kutume, an ka samu ɗan liwaɗi guda, to in dai ba Allah ya tsare ba, kafin shekara ta kewayo ya ɗebe 1 bisa 4 na al'umman nan. Muna tare? Domin ƙoƙarin yaka ya jawo wani, wanga da ya jawo shi ma ƙoƙarin yaka ya jawo wani, shi ma wancan da ya jawo ƙoƙari yaka. Don haka ko da aka ahama an jawo mutane masu yawa an sa cikin wannan jarima. Wannan yana daga cikin illolin luwaɗi, Allah ya tsare mu. Sannan illa ta biyu, yanzu in mutum baya da lafiya, rashin lafiya ya baya kan tai asibiti, kamar nan teaching hospital, da me da me ake nema inda za a gano rashin lafiya? Sai a ce ka kawo fitsari, ka kawo kashi, ka kawo majina. Ba su ake nema ba? To ashe ya nuna waɗannan duka rashin lafiya a cikinsu. To mai luwaɗi da me yake ta'ammuli? Da kashi. Kashi ko naka abin ƙwarai ne, balle na ƙato ɗan uwanka. Ka zanna baka da aiki illa ta'ammuli da kashi. Eh? Sannan kashi ko na jariri jiyar da yake da wari fa, to ina ga ƙato. Ƙato nice ya kwashi amala ko taiba. Eh? Ta ruɓe. Kuma ka zo nan, wannan kashin shi zai baka shawa. Shi yasa Allah ya gafarta mu malamin musulunci babanmu Sheikh Abubakar Gumi, cikin tafsirin sa Raddul Adhani ya ce dan luwaɗi an juya kwanya ta tashi daga ta mutane ta koma ta dabbobi. Domin ko dabbobi, 'yan dabbobi kaɗan maza ke biya 'yan uwansu, ko miƙo zababban su ruwa yake biya akuya, ko da uwa da ta haife shi ta ku. Daga cikin dabbobi waɗanda ke luwaɗi an ce daga aladai ko sai wace dabba ce, su ɗaya ke luwaɗi cikin dabbobi. To ga ka da hankalinka, Allah ya ma hankali, ya ma ga mai da kanka dabba. Me na shawar ƙato ɗan uwanka ƙato? Me na shawa tai?
Allah ya yi namiji don a ga shawa tai? Namiji ya ga shawar namiji? A'a, namiji ya ga shawar mace, mace ta ga shawar namiji. To haka Allah ya abin ga. Sai a tafi a nemi iyaye, a nemi liman, a biya sadaki, a ɗaura aure, shikenan daɗa a yi ta yi. In kun iya ku haifi masallacin idi. Mun na iyaka mu sa albarka. Amma dai ƙato ya ce yau ƙato ɗan uwansa yake shawa. To kwanyar ta juye ta koma ta dabbobi, kuma ko dabbobi irin aladai. Allah ya shiryar da mu. To shi wannan yana daga cikin illolin luwaɗi. Duk mai luwaɗi babu yadda za a iya zanna lafiya lau. Za ku iska mu suna da rashin lafiya. AIDS, kabari kusa, HIV. Daga cikin hanyoyin da ake kamunta, luwaɗi yana ciki, ake samunta, luwaɗi da zina suna ciki. Hanyar saduwa. Ko ba a faɗa ma ba, ka zanna baka da aiki illa ta'ammuli da kashi. Kai ka san ba yadda za a yi kai lafiya. To Allah ya shiryar da mu. Sannan ka gani kamar yadda za mu ji cikin hadisai kuma, luwaɗi yana kawo fushin Allah. Duk al'ummar da sun ka zauna ba su da aiki illa luwaɗi, to za su wayi gari cikin fushin Allah, su maraito cikin fushin Allah. Sannan kuma ana samun tsinuwa saboda luwaɗi. Kamar yadda za mu ji, duk mai luwaɗi Allah ya tsine mishi albarka. Tsinuwa, Allah ya yi hushi da shi, sannan Allah ya tsine mishi albarka. Ga rashin lafiyoyi, sannan ga ƙasƙanci. Komi girmanka an ka ce wani luwaɗi ya kai, shi kenan sai duk girmanka da haifarka ta zube ga idanun mutane. In bancin ma yanzu da yake zukata sun bushe, can da wuri ɗan luwaɗi ya ko cikin mutane ba ya shiga. Ɗan luwaɗi bai shiga cikin mutane. Muna roƙon Allah ya shiryar da mu. To yanzu dai bari mu karanta mu ji irin abin da manzon, wa'idin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa game da luwaɗi. Masu yi su ji tsoron Allah su bari. Tun ba su jawo ma kansu bala'i sun ka jawo ma sauran al'umma ba. Waɗanda ba su shiga ba kuma, Allah ka sa waɗannan hadisai su zan hannunka mai sanda gare su kama kansu. Wallahi luwaɗi ba abin ƙwarai ba ne. Ƙasƙanci ne duniya da lahira. Luwaɗi ɗaya kai ga laifin da in mutum na aikata shi, in mutane ba su sani ba, to in an ka ɗauko har da shi zai tsine ma masu yi. In mutane ba su san yana yi ba, Allah da ya tsine ma masu yi. Luwaɗi ɗaya da wannan. Ba yadda za a yi, babu wani dalili da zai sa ɗan giya ya tsine ma mashaya giya, babu, baka taɓa ji ba. Ko mazinaci ya tsine ma mazinata, ko ɓarawo ya tsine ma ɓarayi, babu. Luwaɗi ɗaya an laifin da in ko in kana yi ne, matuƙan mutane ba su sani, to ya an ka ɗauko zagin su, kai ma sai ka zaga saboda illarsa. To Allah ya tsare mu da tsari ne. To shi ne ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna akhwafa ma akhafu ala ummati," lalle mafi tsoron abin da nake jin tsoro akan al'ummata shine amala qaumi Luɗa, aikin mutanen Luɗu, liwaɗi. Daga cikin manya-manya abin da manzon Allah ya fi jin tsoro ga al'ummarsa, liwaɗi na ciki. Allah shi kare mu. Sai ya ce rawahu Ibn Majah, Imam Ibn Majah ya ruwaito shi, wa Tirmidhi da Imam Tirmidhi. Wa qala Tirmidhi, ya ce hadithun hasanun garib, wannan hadisi hadisi ne mai kyau garibi. Wal Hakim da Imam Hakim, wa qala, shi kuma Hakim ya ce sahihul isnad, wannan hadisin mai ingantaccen isnadi ne. Wannan hadisi hadisi ne hasan. Ya tabbata ko bai tabbata ba? To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai na gaba ya ce wa an Buraida radiyallahu anhu annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, ma naqada qaumun al-ahada illa kana al-qatlu bainahum, wala zaharat al-fahisha fi qaumin illa sallallahu alaihim al-mauta, wala mana'a qaumun az-zakata illa hubisa anhum al-qataru. Rawahu al-Hakim wa qala sahihun ala shart Muslimin. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Buraida ɗan Hasib kenan ko, yarda Allah tabbata gare shi. Buraida sahabi ne. Annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, shi kuma Buraida ya karɓo daga annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, annabi ya ce, ma naqada qaumun al-ahda, mutane, wasu mutane ba su taɓa walwale alƙawari ba, su zauna ba su da aiki illa walwale alƙawari. Ba a cika alƙawari irin halin da ake ciki yanzu. Mutum nawa ke alƙawari ya cika? ‘Yan kaɗan. Su dai ‘yan siyasa sun fita daga cikin masu cika alƙawari ko? Sai ‘yan kaɗan daga cikinsu. To, annabi ya ce, ma naqada qaumun al-ahda, mutane, wasu mutane ba su taɓa walwale alƙawari ba, Illa kana alqatlu bainahum, face kisa ya kasance tsakaninsu. Kenan kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ga wasu laifuffuka zan faɗa muku waɗanda in kuna yin su to za su jawo muku bala'o'i daban-daban. Daga cikin laifuffuka masu jawo bala'i akwai walwala alƙawari. Sanda duk mutane sun ka zanna ba su cika, ka yi alƙawari ka yi banza da shi, ka yi alƙawari ashe dama ka san baka cika, fulin ɗin kamar yadda 'yan siyasa ke yi. To shi ko mi zai biyowa baya? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kisa. Me ma'anar kisa a nan? Allah zai jarabce su da rashin lafiya, a yi ta mutuwa, kamar halin da ake ciki yanzu. Rashin lafiya ta kashe mutane, haɗarin mota ya kashe mutane, haɗarin jirgin sama ya kashe mutane, jirgin ruwa ya haɗari ya kashe mutane, bandits ga sunan su Bello Turji su kashe mutane. Kisa na gashi nan ko ina. Illa man asamahu Allah, sai dai wanda Allah ya tsare kawai. Muna roƙon Allah ya tsare mu. To in mai tambaya yayi tambaya wai me ke yawaitar da kisa cikin mutane, sai a ce walwala alƙawari yana cikin abin da ke haddasa yawan kashe-kashe cikin mutane, kamar yadda wannan hadisin ya nuna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wala zaharatul fahishatu fi qaumin, haka alfasha bata taba bayyana cikin wasu mutane ba, illa sallallahu alaihim al, face Allah ya sallada mutuwa a kansu. Alfasha, me alfasha? Kamar zina da liwaɗi, duka Allah cikin Qur'ani ya kira su alfasha. Yace wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kada ku kusanci zina. Ita zina ba cewa an kai kada ku yi ba, kusa gare ta ma kar ku zo. Duk abin da ke kusantarwa ga zina to shi Allah ya hana. Wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Don me? Yace innahu kana fahisha, domin zina ta kasance alfasha ce. Kaga Allah ya kira zina alfasha. Wa sa'a sabila, kuma hanya ta yi muni a ce mutum ya kama hanyar zina. Allah ya kare mu daga zina. Hakan ga shi ma liwaɗi Allah ya kira shi alfasha. Suratul Ankabuti, tabaraka wa ta'ala ya ce wa Luɗan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Da kuma ku ambaci Annabi Ludu alaihi salatu wassalam. Ludu sunan annabi ne, in ka samu ɗa sai ka samu Ludu, sunan annabi ne. Ba ita wannan alfasha ba ita allo liwaɗi. Me ma'anar liwaɗi? Amalu qaumi Luɗi, aikin mutanen shi annabin. Amma shi Ludu mutumin kirki ne, ba ɗan liwaɗi ba ne. Sai Allah ya ce wa Luɗan, kuma ka ambaci labarin Annabi Ludu alaihi salatu wassalam, idh qala liqaumi, lokacin da ya ce ma mutane ne, atatuna alfahisha, yanzu kuna zo ma alfasha. Me ya abin da mutanen Annabi Ludu ke aikatawa? Liwaɗi. To Allah ya kira shi alfasha. Atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Annabi Lutu ya ce mutane ne, ba wani mutum guda da cikin talakan duniya da ya riga ku ga wannan alfashat. Mutanen zamanin Annabi Lutu su ne mutanen farko duniyar sun ka fara fitowa da wannan alfashat. Shine ma'anan ma sabaqakum biha min ahadin min alalamina. To daggare su kuma mun biyo baya da Annabi Nuhu ya musu wa'azi sun ka ƙi bari, sai Allah ya halakar da su gaba ɗai, duk an ka halaka su. To da bakin halakar da su kuma ba a sake maimaita wannan alfasha ba sai cikin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna tare? To ka gani, shi yasa abin Allah da ya sawaka. To sai Annabi ya ce wala zaharatul fahishatu fi qaumin, alfasha ba ta bayyana cikin mutane ba. Alfasha kamar zinace zinace da liwaɗi ba ta bayyana cikin mutane ba, illa sallallahu alaihim alwafa, ce Allah ya rinjayar da mutuwa a kansu, a sa su yi ta mutuwa. Kaga kenan daga cikin abin da ke haddasa yawan mutuwa, alfasha tana ciki, zinace zinace da liwaɗi. Allah shi kare mu. Ya ci gaba da cewa wala mana a qaumin zakata, mutane ba su taɓa hana zakka ba daga dukiyoyin da Allah ya ba su, riƙe su ƙi da zakka, illa hu bisa anhumul qatar, face an riƙe ruwan sama gare su. Alqataru bi ma'ana almadaru, waznan wa ma'anan. Duk sanda mutane sun ka fitar da zakka, ba su fitar da zakkar dukiyoyin da Allah ya ba su. Wake ba da dukiyar? Allah. Duk dukiya me ya sababiyarta? Ruwan sama. To shi ko Allah sai ya riƙe ruwa ne, kuma sai bayan ya riƙe ruwa kuma ya ɗebe albarkar ƙasa. Gona wanda ake noma dame 50, sai a noma a samu dame 7. Jama'a, an ci gaba ko an koma baya? To me ke jawo irin wannan bala'i na kamfar ruwan sama da kuma lalacewar amfanin gona? Rashin fitar da zakka.
Kaga waɗannan laifuffukan duka suna sababantar da waɗannan bala'o'in. Yace rawahul Hakim, Imam Hakim ya rawaito shi, wa qala, ya ce sahihun, wannan hadisi hadisi ne ingantacce, ala shart Muslim, ya zo akan sharɗin Muslim. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihun da gairi. Kaga hadisi mai ya tabbata ko? To Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Sai ya ce wa rawahu Ibn Majah, haka Imam Ibn Majah ma ya ruwaito shi, shi hadisin Buraida wanga da mun ka ƙare. Wal Bazzar, da Imam al Bazzar, wal Baihaqi, da Imam al Baihaqi, duk waɗannan malaman sun ruwaito hadisin min hadith Ibn Umar, amma ba daga hadisin Buraida ba, su sun fitar da hadisan su ne daga hadisin dan Umar, bi nahwihi, ya zo da kwatancin sa, kwatancin hadisin Buraida. Wa lafzun Majah, ga yadda lafazin Ibn Majah yake ne, yadda Ibn Majah ya kawo lafazin daga hadisin dan Umar. Qala, dan Umar yadda Allah tabbata gare su ya ce, aqbala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama faqal. Dan Umar ya ce wata rana manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi sai ya fuskanto mu Musa habbansa, faqala, sai ya ce, ya ma'asharal muhajirina, ya ku jama'an muhajiruna, taron waɗanda na yi hijira, su ne muhajiruna ko? Khamsu khisalin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce musu ɗabi'u guda biyar, ga su zan lissafa muku ɗabi'u guda biyar. Ma'anar ɗabi'u, abubuwa guda biyar, idhabtulitum bihinna, in an ka jarrabe ku da su, wa a'udhu billahi, ina neman tsarin Allah, an tudriku wanda daga ku riske su. Abubuwa biyar na sabon Allah, in an ka jarabce ku da su kun kama aikatawa, amma ina neman muku tsarin Allah, Allah ya sa kada ku riske su. To su sahabbai in an karɓi addu'a Annabi ba su riske su ba, mu kan mun riske su, sai dai wanda Allah ya tsare. To in abubuwa guda biyar in an ka jarabce ku da su, to wannan bala'i zai cika da ku kenan ko? Yace daga cikinsu sai Annabi ya ce, lam tazharil fahishatu fi qaumin qattu, alfasha bata taɓa bayyana ba cikin wasu mutane da ɗai, hatta yi ulinu bi, hasu bayyanar da ita, a kama yi bayyane, babu kunya, babu tsoron Allah. Menene alfasha? Zinace zinace da luwaɗi, su ne alfasha, manyan alfashoshi. To zina alfasha ba taɓa bayyana cikin mutane ba da ɗai har su bayyanar da ita, illa fasha fihi mudda'un, face annoba ta watsu cikin su. Me annoba? Rashin lafiya wanda ake mutuwa da gaugawa, kamar sankarau misali, in ya kama sai ka ga yara suna ta mutuwa, in an tai makabarta wurin turkahin a dawo su gawawaki sun taru. To shine annoba. Kaga abin ya zama annoba kenan. Muna tare? To ya ce alfasha ba taɓa bayyana cikin mutane ba har sun ka bayyanar da ita ƙarara, babu kunya, babu tsoron Allah, suna yin ta bayyane, illa fasha fihi mudawun, face annoba ta watsu cikin su, wal auja'u, da rashin lafiyoyi, allati lam takun madad, rashin lafiyoyin da ba su shuɗe ba, fi aslafihim, cikin magabatan su, uwayenku da kakanni, alladhina mala, waɗanda sun ka shuɗe. Kenan sadda duk mutane sun ka bayyanar da alfashoshi, zinace zinace da luwaɗi, to Allah zai jarrabe su da rashin lafiyoyin da uwayensu da kakanninsu, magabatansu ba su san da wa'annan rashin lafiya. Rashin lafiyoyi ne na zamani, kamar HIV. Kakanninmu sun san wani abu HIV? Ba su sani ba. Ka gani, kamar gonorrhea, sanyi na mata, kakanninmu sun san gonorrhea? Ba san da su. Waɗannan don rashin lafiya, kamar mi sunan ciwon ga na suga, diabetes, ciwon suga, a ce mutum bai shan hura. Musulmin Allah na zama bai shan hura ba. Kaga in ciwo duka da ciwo ya kama an ka ce baka shan hura, baka cin tuwon shinkafa, baka cin tuwon dawa, ai ka san da musiba ta cin ma. Daga wake sai acca sai ganye, ka koma kamar zomo. Kaga musiba. Waɗannan rashin lafiyar duk uwayenmu da kakannin ba san da su ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alfasha ba taɓa bayyana ba cikin mutane har ya zan su bayyanar da alfasha ƙarara, ba su jin kunyar Allah, ba su jin kunyar mutane. To face annoba da rashin lafiyoyi sun watsu cikinsu, rashin lafiyoyin da ba su kasance cikin magabatansu waɗanda sun ka shuɗe. Magabatanmu, uwayenmu da kakanninmu da uwayen kakanninmu, duk ba san da waɗannan rashin lafiyoyi ba. Kenan sanda duk mutane sun ka ƙirƙiro abubuwa na saɓon Allah, to Allah shi ko zai ƙirƙiro musu abubuwa don ya azabtar da su. Allah ya kare mu. Ila akhiril hadith, har dai zuwa ƙarshen hadisin. Wannan hadisin in kuna tunuwa mun yo shi baya. Yalli sun abubuwa guda biyar.
Wannan hadisi ya ce sahihul lagairi, hadisi ne sahihul lagairi, kaga shi ma ya tabbata. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai na gaba ya ce wa an Jabir radiyallahu anhu, wa an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu ma qala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, idza zulima ahlu dhimma kanat ad-dawlatu dawlatal aduwi, wa idza kathura az-zina kathura as-saba'u, wa idza kathura al-ludiyya rafa'a Allahu azza wa jalla yadahu anil khalqi fala yubali fi ayyi wadin halaku. Rawahu at-Tabarani wa fihi Abdul Khaliq ibn Zaid ibn Waqid da'ifun wa lam yutrak. Hadisi na gaba ya ce an karɓo shi daga Jabir ɗan Abdullahi, yadda Allah tabbata gare su. Jabir ɗin mu dai na ɗazu ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, idza zulima ahlu dhimma, sadda duk an ka zalunci kafiran amana, kafiran amana, in an ka yi amana da kafirai, haƙƙi ne gare mu kare mutuncinsu, ba mu taɓa su, ba mu bari kowa ya taɓa su. To bayan an yi amana da kafirai, sai wasu musulmi su laɓaɓo zo su zalunce su. To hadisin ya ce annabi ya ce sadda duk an ka zalunci kafiran amana, to kanatid daula, daula za ta kasance daulatul aduwi, daular maƙiya. Me ma'anar daula? Mulki. Kenan zalunci na kafiran amana, ni ko na san duk yadda Allah ke kariyar kafiran amana, ya fi kishin musulmi bisa kafiran amana. To kafiran amana, hadisin ya ce sanda duk an ka zauna zalunta kafiran amana, to Allah zai amshi mulki ga hannunku ko musulmi ya mai su ga maƙiyanku. Sababiyar me? Sababiyar zalunta kafiran amana. To yau ba kafiran amana, musulmi ƴan uwanmu annan muna zalunta. Ya za a yi ba mu kaskanta ba? Kaga dole a kaskanta. To Allah ya shiryar da mu. Wa idza kathura zina, haka hadisin ya ci gaba da cewa sadda duk zina ta yawaita, kathura saba'u, to kamu kuma zai yawaita shi ko. Menene as-saba'u nan ne ga daga sabiyun, kamu, a te wurin yaƙi a kamu fursunonin yaƙi. Muna tare? Kaga yanzu da ba a yaƙi, to wace hanya Allah ya zo mana kamu? Ta bandits. Bello Turji ya zo ya tare hanya, ka dawo da wurin kasuwancin ka kawai sai ya tare ya kwashe ka a cikin daji da kai, sai a kama cin, bayan ka sha bugun kashi, kullum sai an yi ma bulala, ga 'yan neman yunwa, ga tasku, ga wulakanci, sannan kuma sai an sai da gonar gado, an sai da motar ka, duk abin da ka sai so a sai so, kuma a ta kai ma ƙattan banza kuɗi. Ko ba ƙattan banza ba ne? Ƙattan banza ne, marasa imani. Allah kai mana maganin su. Ka gani? Kaga ashe kenan daga cikin abin da ke yawaitar da bandits, zina. Don haka in kuna son Allah shi maganin waɗannan masu kamun mutane, to ku tuba daga zinace-zinacen da kuke yi. Muna tare? Shi ne hadisin ya ce, wa idza kathura zina, sadda duk zina ta yawaita cikin mutane, kathura siba'u, kamu su shi ko zai yawaita. A kama mutane, irin kamun ga da bandits ke yi. Can da wuri wurin yaƙi aka kama mutane. To yanzu an bar yaƙi, yanzu bisa godabe baka da halin tahiya nan zuwa can, sai a kama ka a tafi da kai, sai an yi ciniki an biya. Wa idza kathura ludiya, sadda duk liwaɗi ya yawaita, rafa Allahu azza wa jalla yadahu, Allah mai girma da buwaya yana ɗauke hannunsa anil khalqi, daga halittu. Na ɗauke hannuna daga lamarinka. Ma'anan me kenan? Na fitar da hannuna ga lamarin. Allah zai fitar da hannunsa daga lamarin halittu. Shikenan, you are on your own. Babu magana taimakon Allah, babu agajin Allah, babu rahamar Allah. Duk wani abu da zai fitowa daga wurin Allah babu shi. Allah ya ɗauke hannu ne daga gare ku. Subhanallahi. To in Allah ya ɗauke hannu ne ga halittu, suna rayuwa mai daɗi? Akwai yadda za a yi su yi rayuwa mai daɗi su ko? Kaga irin rayuwar da muke ciki kenan. To shine ya ce, wa idza kathura ludiya, sanda duk luwaɗi ya yawaita, 'yan luwaɗi sun kai yawa ga ƙasa, to me zai faru ga ƙasar nan? Rafa Allahu azza wa jalla yadahu, Allah mai girma da buwaya shi ko zai ɗauke hannunsa anil khalqi, daga halittu. Zai hidda hannu nai, shikenan ku tai can ku yi ta yi wa kuwa. Shi yasa kaga al'amura nan duk sun lalace. Don haka a ji tsoron Allah, masu luwaɗi su tuba don al'amura su gyaru. Fala yubali, don haka in Allah ya fitar da hannu ne daga lamarin halittu, Fala yubali, Allah ba zai damu ba, fi ayyi wadin, cikin wani rafi na halaka, halaku sun ka halaka. Allah ya fitar da hannu nai, babu tsaron Allah tare da kai, babu kariyar Allah tare da kai, babu taimakon Allah tare da kai, babu agajin Allah, babu rahamar Allah, duk wani abu da Allah, Allah ya fitar da hannu ne daga gare ku. Shikenan, don haka babu ruwan Allah kowane irin duk abin da za ku yi ku te ku yi, kowane rafi za ku halaka, babu ruwan Allah. Me yake jawo mu mutane wannan? Sadda duk liwaɗi ya yawaita cikin mutane. Yace rawahu Dabrani, Imamu Dabrani ya ruwaito shi. Wa fi, sai dai cikin isnadin hadisin Abdul Khaliq ibn Zaid ibn Waqid, akwai wani nan da ake kira Abdul Khaliq dan Zaid dan Waqid, da'ifun, mutum ne mai rauni. Wallam yutrak, Hafizul Munziri ya ce amma dai ba a bakkar ba hadisin, ma'ana bai kai ga matsayin matarukul hadisi ba, raunin kenan mai sauƙi ne ko. Sai Imam al-Bukhari ya ce ko alama, Imam al-Bukhari da ya kawo shi Abdul Khaliq ɗin nan sai ya ce munkarul hadith, mutum ne wanda ake kyamar hadisinsa. Me matsayin hadisin munkarul hadith? Da'ifun jiddan. To a kansa akan akwai munkarul hadith cikin isnadin shi Abdul Khaliq ibn Zaid ibn Waqidin, sai an ka ce wannan hadisi hadisi ne da'ifun jiddan. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisin mu na ƙarshe ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala la'ana Allahu sab'atan min khalqihi min fawqi sab'i samawatihi wa raddada la'anata ala wahidin minhum thalathan wa la'ana kulla wahidin minhum la'anatan takfihi. Subhanallahi. Qal mal'unun man amila amala qaumi Lutin, mal'unun man amila amala qaumi Lutin, mal'unun man amila amala qaumi Lutin, mal'unun man dhabaha li ghayri Allah, mal'unun man ata shay'an min al-baha'imi, mal'unun man aqqa walidayhi, mal'unun man jama'a bayna imra'atin wa ibnatiha, mal'unun man ghayyara hududal ardi, mal'unun man idda'a ila ghayri mawalihi. Rawahu Tabarani fil Awsat wa rijaluhu rijalus sahih illa Muhriz ibn Harun at-Taymi wa yuqalu fihi muharrar bil ihmal. Wa rawahu al-Hakim min riwayati Harun akhi Muharrar wa qala sahih al-isnad. Qala al-Hafiz kilahuma wahin, lakin Muharriz qad hassana lahu at-Tirmidhi wa mashahu ba'duhum wa huwa aslahu halan min akhihi Haruna, wallahu a'lam. Wannan hadisi yana da tsawo kuma yana da buƙatar bayani mai yawa, don haka insha Allah ta'ala nan za mu ajiya. In Allah ya ba mu auren rayuwa gobe sai mu tashi da nan. Abinda na faɗi daidai Allah shi bani lada da ni da ku da hunka saurara. Inda kuskure ya abku Allah shi yafi mini, shafi cikin zukatanku. Muna roƙonka Allah ka shirye da mu shirin addini, ka tsare mu daga talalabiya ta magana ko ta aiki. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.